Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarinku na Adandi kashi na 13. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Miƙewa Fulani Amina ta ta fita daga ɗakin saboda jiyo hargowar mami a falo. Tana fita ta shaƙo ta tana zare ido. Tana billahi lazi Amina kin yi kaɗan, ke ce munafukar da kika je kika sa mijina ya min kishiya. To wallahi ba kishiya ba, ko uwarki ce za ta dawo duniya ki aura masa, sai tsinannen tabbaɗaɗɗen ɗebabban ɗan naki ya saki ‘yata. Tunda ba ke ce kika haifa min ba kuma ba uwarki ce ta haifa min. Dad ne ya daka mata tsawa ya ce, Lubabatu, ki kiyaye ni, aure ne an ɗaura, baki isa kuma ki hana ba. Kuma wallahi na ji wata rigima ko tashin hankali ya ɓullo a cikin gidana ko gidan Maina Abdu, za ki sha mamaki. Na fara gajiya da rashin albarkar ki Lubabatu. Daga masa hannu mai martaba ya ce, ya isa haka Hussein, Amina a je a fara shirin miƙa amarya ɗakinta. Nayi nayi da Abdallah ya zauna a ɓangarensa na gidan nan amma ya ƙi. Duk da haka za su zauna a nan sai an gama bikin al'ada tukunna, sai su koma gidansu. Zara jikinta ta daga na mami ta juya ta nufi ɓangaren bayi, ta kira waɗanda suke da alhakin shirya Samha. Suka zo da ƙyar ta lallaɓa ta, ta tashi aka yi mata wankan aure kamar yadda al'adar take. Sannan aka yi mata wankan nono, aka kuma yi mata wankan turare. Kai ranar Samha ta ga budiri bayan an gama wannan, sannan aka kuma zaman kamun farko. Aka yi mata wanka, aka shirya ta, ba a yi mata kwalliya ba sai da aka yi sallar isha, sannan aka ƙarasa shirya ta. Ana tsaka da shirya ta tana kuka. Mami ta shigo. A zafafe ta fincike ta daga tsakiyar mutanen da ke ɗakin. Ta nufi ɓangarensu da ita tana zuba uban sauri kamar za ta tashi sama. Ita dai sama har da gudu saboda irin saurin da mami take. Duk abin da yake faruwa a kan idon dad sai da ta shiga ta sanya ta a ɗaki ta kulle ta zauna a kusa da ita ta ce, wallahi azim a kan yaron nan tsab zan tsine miki albarka, saboda na fahimci ke ma sun shanye ki kamar yadda suka shanye ubanki. To bari ki ji, ni Lubabatu na fi ƙarfin iskancin dangin mijinki. Bari mu ga ɗan iskan da zai zo ya ce na bashi ke. Ba kwanan turaka ba ko kwanan menene yau dai ba za ki yi shi ba. Ban haifa wannan ɗan iskan yaron ‘yar da zai kwana da ita ba. Duk abin da suke taƙama da shi na fi su, su zo su same ni daidai nake da kowane ɗan iska. An gaya musu gidaɗo, an gaya musu gidaɗo damuna da har zan ɗaga hankalina don ya yi aure, aurensa ɗin banza. Haka mami ta ringa tijararta can suka ji ana buga ƙofar. Miƙewa mami ta ce, waye ne? Fulani Hadiza ta ce, ni ce, Shuwa buɗe ki ji wani abu. Buɗewa ta ta shigo ta mayar da ƙofar ta rufe ta juyo ta ce, ban ji daɗin abin da kika yi ba. Kin san halin yaron nan ba kunya ce da shi ba, gashi nan zai zo, yana zuwa ki bashi matarsa. Sauran maganar ni da ke ne, wallahi ko ci tuwo da mu miya ya sha. Shi wani ce fa, ke ma ke ce, ba shi ita kuma. Ta damƙi kunnen Samha ta ce, wallahi kika yarda wani abu ya shiga tsakaninki da shi, za ki gauraya da mu. Ita dai Samha kuka kawai take saboda gaba ɗaya tsoro ma mami take bata. Ta lura kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Daidai lokacin suka ji guda a ɓangaren, miƙewa Samha ta yi da sauri. Mutanen suka shigo mutum uku ne har da amaryar dad ta huɗu suka shigo suka yi sallama a falon. Buɗe ƙofar mami suka yi suka fito. Suna fitowa suka gansu, mami ta yi baya da sauri ta ce, me suwaye ku? Cikin nutsuwa suka ce, ‘yar uwarki muka rako ku gaisa. Bata ce komai ba ta ja numfashi ta juya ciki daidai lokacin da Abdul da Dad suka shigo. Kai tsaye ɗakin da mami ta shiga suka shiga babu kunya. Abdu ya matsa har gaban gadon ya ɗago matarsa ya nufi ƙofar fita ya juyo ya kalli mami ya ɗaga mata hannu ya ce, mu kwana lafiya sarkata. Suna fita ta fara ƙoƙarin janye hannunta daga nasa, ya riƙe ta sosai yana murmushi ya ce, kada ki yi min gardama ko kaɗan, ba na ɗaukar ta, ki kwantar da kai mu gina rayuwa mai tsafta. Kada ki bani matsala Aishatu, na roƙe ki, aurenmu akwai rikici da yawa a kansa. Daga haka bai kuma cewa da ita komai ba har suka isa inda ya ajiye motarsa. Ya buɗe ya sa ta a ciki, shi ma ya shiga suka nufi wani ɓangare na gidan har yanzu kuka take. Yana jin kukan nata na taɓa zuciyarsa. Suna yin fakin ya buɗe ya fito.
Ya buɗe mata, tana ciki ta ƙi ko motsawa sai jan zuciya da take saboda kukan da ta ce har ta gode wa Allah. Sunkuyawa ya ɗago ta ya mayar da ƙofar ya rufe, yana jin ninkin farin ciki tare da ƙaunar matarsa da Ubangiji ya bashi bayan ya sha fama da zuciyarsa da ke ta kukan rasa ta. Wani jan kafet aka shimfiɗa suke takawa har suka shiga falon da yake cike da kuyangi suka ringa zubewa suna kwasar gaisuwa. Muskilin ko tanka musu bai yi ba, balle Samha da yake jan hannunta. Wata ƙofa aka buɗe suka shiga, nan ma wani madaidaicin falo ne. Mayar da ƙofar dogarin ya rufe, ya kuma jan hannunta har sai da suka shiga wani madaidaicin ɗaki da aka ƙawata shi da ƙaton gado na alfarma. Tsayawa ya a tsakiyar ɗakin ya kamo ta ya matso da ita jikinsa sosai yana sauke numfashi. Ya sanya hannunsa ya janye alkyabbar da ta rufe fuskarta da ita. Ya sake mata murmushinsa ya ce, "Mu je mu yi alwala mu yi sallar godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar a lokacin da ba mu yi zato ba." Bai ba ta damar yin wata magana ba, ya kama ta suka shiga bathroom ɗin suka yi alwala. Ya ja su sallar, bayan sun idar ya ɗora hannunsa a kanta zai yi mata addu'a. Ta janye tare da miƙewa da sauri, shi ma miƙewa yana kallonta. Rintsa idonta ta ce, "Na tsani ganinka Abdul, na tsane ka." Rufe mata baki yana murmushinsa na isa ya ce, "Na fi son duk wannan kalmomin su zo daga baya. Yau rana ta ce a gidan nan ba taki ba. Gobe ita ce taki, saboda haka zan yi komai ba tare da kin isa ki hana ni ba. Samha, sharaɗi ne na fada, gobe sai an fita da ƙyallen budurcinki, ya za mu yi yanzu, me mafitar mu?" Durƙushewa ta yi a gurin ta ɗaura hannunta a kanta ta saki sabon kuka. Ya cire babbar rigar jikinsa ya aje ya zare ta cikin ita ma, faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana. Ta yi saurin rintsa idonta, ya yi murmushi ya cire wando ya rage daga shi sai boxers. Matsawa ya kusa da ita ya ɗago ta ya ɓalle botil ɗin alkyabbar ya zare ta a hankali, jikinta yana rawa saboda a mugun tsorace take. Gabanta ba ƙaramar faɗuwa yake ba saboda har yau idan ta tuna irin baƙar wahalar da ta ɗanɗana a gurinsa. Ranar da ya raping ɗinta sai ta ji tsoron namiji ya shige ta, ko da kuwa yaro ne ƙarami. Ba ta yi aune ba, kawai sai ji ta yi ya ɗaga ta cak ya aza ta bisa gadon yana ƙare mata kallo cikin farar rigar baccin da take net, iyakar bra ɗin jiki ce mai duhu. Ita ma ba wani duhun gaske ba, don kafin ya kashe wutar ɗakin yana hangen baƙin nipple ɗinta. Hakan shi ne ya ƙara ingiza shi yake jin wani sabon feeling na taso masa. Zuba mata ido yana sauke numfashi a hankali. Cikin wani irin murya ya ce, "Ina jin tausayinki sosai ma Aisha. Idan kin bani haɗin kai zan miki a hankali. Idan kika yi min gardama zan yi amfani da ƙarfina in ya so a sake sabon ɗinki. Dama ga Dr. Hasina ta dawo cikinmu ta zama uwarmu." Yana faɗar haka ya ɗora ɗan ƙaramin bakinsa saman nata yana tura harshensa cikin bakinta. Duk da yadda ta ƙi buɗe masa baki amma bai daina tsotse mata bakinta ba. Yana yi yana ƙara shigewa jikinta tare da ɗora hannunsa saman na shanunta. Ta ƙara rintsa idonta da ƙarfi ta sanya hannunta ta riƙe nasa. Daidai lokacin da ya nasarar fito da kyawawan na shanunta yana wasa da su, wani daɗi na fuskarsa. Ji yake tun da yake a duniya bai taɓa riƙe abu mai laushin wannan abu ba. Yana matsa kan na shanun tare da lasar samansa. Yana jan numfashi na ba sabon ba yana sakin ajiyar zuciya. Bakinsa ya zare daga nata ya sanya harshensa tun daga haɓarta har zuwa tsakiyar ƙirjinta yana lasa da wani ruɗaɗɗen salonsa. Ta cije leɓenta, salonsa na shigarta sosai amma tsoronta ya danna komai. Bata ƙara rikirkicewa da lamarin Maina Abdu ba. Sai da ya fara shan na shanunta da wani irin salo da bata taɓa ji ba. Zafi-zafi daɗi-daɗi haka take ji, shi kuma ya zuba mata ido yana jin yadda haƙoranta suke karkarwa ya sauke ajiyar zuciya. Ya ci gaba da shan na shanunta yana yawo da bakinsa tsakiyarsu yana sauke numfashi, ita ma ajiyar zuciya take saukewa. Time to time tana jin daɗin yanayin. Zara bakinsa ya a hankali ya janye jikinsa ya ɗago ta ya fara ƙoƙarin raba ta da rigar baccin jikinta. Ta haɗe hannayenta da sauri ya buɗe bakinsa cikin rawar murya ya ce, "Ba na ɗaukar turjiya ko gardama ma Aisha.
Ki saki jikinki shi ne ba za ki sha wahala ba. A duk wani abu da zan yi na ƙarfin ina son yin sa ni kaɗai, musamman wannan daren da yake mai ɗimbin daraja kuma na tarihi a rayuwarmu. Don Allah kada ki yi motsin da za a yi tunanin kawo min ɗauki a ɓata mana darenmu. Ina da buri a kan daren nan, ina son jiyar da ke daɗi na, kin ji? Ita dai ba ta yi masa musu ba, ya janye hannunta, ya zare rigar jikinta, ya tallafo na shanunta da hannunsa ya ce, "Wow!" Ya sake sanya harshensa yana lashe su, yana jin ninkin daɗi, yana gode wa Allah da ya kawo shi wannan rana. A hankali ya ringa bi da ita har ya raba ta da komai na jikinta. Shi ma ya zara boxers ɗinsa, ya riƙo hannunta, ya ɗago saman sandar girmansa da ta miƙe sosai kamar rodi. Ba ƙaramin firgita ta yi ba da ta ji yadda take tana wani huci tare da zillo ita kaɗai. Mayar da ita ya kwantar, ya sanya hannunsa ya buɗe ƙafarta a hankali. Ya sa ɗaya hannunsa yana shafo jiƙaƙƙen headquarter ɗinta da yake ambaliyar ruwa. Habawa, tuni ustazu ya susuce ya fara ƙoƙarin kai bakinsa gurin. Ta riƙe shi tana kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Abdul, akwai zafi, kar ka sake ji min ciwo." Bai bar ta ta rufe bakinta ba, ya ɗora bakinsa a gurin, ya sanya harshensa yana lasar fata da fatar. Ta ƙanƙama jikinta tana wata irin girgiza. Ya ɗago da sauri ya ga gaba ɗaya ta burkice masa. Da sauri ya tura ta gadon don ya lura kamar ita ma tana da irin matsalarsu. Da zaran ta shiga tsoro ko firgici ko damuwa, jinnu suke kawo mata ziyara. Tana ƙoƙarin miƙewa ya sa dukkan ƙarfinsa ya danne ta tare da buɗe ƙafarta sosai, ya saita mod ɗinsa a gabanta, ya fara turawa a hankali. Sakin wata ƙara ta tana girgiza masa kai tana kiran sunansa, amma ina, ya fara nisa, baya waiwaye balle ya ji kiranta. Kuka take yi sosai tana ihu tana kiran sunan Allah. Iyayenta da iyayensa saboda azaba, amma da ke ba shi da tausayi ko ma a jikinsa, ya yi mursisi ya ci gaba da zunkuɗarta, yana son dole sai ya burma ta ya shiga. Daga ita har shi sun ci baƙar wahala kafin ya yi nasarar samun hanyar da ya shiga. Ya saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya saboda ya ji shi a duniyar wata. Zafin da banana ɗinsa take yi sai ya ji ta daina shegiya, ta ji gaskiyar lamari. Sai da ya jinkirta ya hutun rabin lokaci kafin ya fara motsawa, yana jin daɗi, yana jin daɗin da bai taɓa ji ba a duniya. Ita kam Samhanatu manta da inda take ta yi saboda wahalar azaba. Kaɗa kai take tana rirriƙe bedsheet tana kuka mai ban tausayi tana kiran, "Wayyo mami, wayyo dad, wayyo Allah, Allah ya isa Abdullahi, ka kashe ni ka huta, wayyo balbona, Allah na shiga uku na." Bakinsa ya mayar ya rufe mata nata ya ci gaba da ƙwaƙularta. Yana jin ninkin daɗi, yana nishi, yana zungura mata antena ɗinsa. Kukan da take har sai da hawayenta ya kafe. Ita dai bata san sanda ya gama budurinsa ya ɗaga ta ba, sai farkawa ta yi ta ji ta maƙale a jikinsa. Ya ja musu blanket, numfashinsa na dukan fuskarta, da alamun bacci yake cikin kwanciyar hankali. Ta sauke ajiyar zuciya ta fara ƙoƙarin janyewa, ya sake matse ta ya ce, "Ki yi baccinki a jikin mijinki, kin biya ni komai Aisha, Allah ya yi miki albarka." Wani baƙin ciki ne ya taso mata, ta ɗage za ta janye daga jikinsa, shi kuma ya matse ta sosai ya ce, "Wallahi kina ƙara wani yunƙurin tashi sai na sake baki wuta." Dole ta yi lif a jikin nasa tana hawaye tana sauke ajiyar zuciya har bacci ya sake ɗauke ta. Ita dai ta san ranar ba ta yi baccin daɗi ba, baccin wuya ta yi. Kiran asuba ne ya farkar da shi. Ya ji yadda take sauke ajiyar zuciya, ya yi murmushi, ya kunna switch ɗin ɗakin. Ya janye jikinsa a hankali daga nata, ya nufi bathroom ya yi wanka. Ya haɗa mata ruwa mai ɗumi, ya ɗaura tawul a ƙugunsa, ya fito. Ya ɗauke ta cak ya sanya ta a cikin ruwan. Ta kuwa yi wata uwar zabura za ta miƙe, ya yi saurin danna ta ciki. Ta saki kuka ta ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wayyo niya, wayyo dad, wannan azzalumin zai kashe maka ni." Dariya ce ta ƙwace masa, sama akwai masifar raki, tun jiya ta cika shi da tararratsinta, wasu kalmomi ma da sunayen da tun ga kiransa da su shi bai ma taɓa jin su ba. Har da su yaya da su baffa wannan zai sha fama da ita, ko da yake abin ba sauƙi. Dariya yake mata sosai yana ce mata, "Allah sarki amarya, an sha manta tana kuka, ki yi haƙuri, ke ma za ki zama 'yar hannu. Fulani ma da mami duk da haka suka saba da iyayenmu." Da ƙyar suka gama wankan suka fito, ya taimaka mata ta sa kayan.
Ita kam da ta motsa ƙafarta sai ta ji balbo ɗinta kamar zai yage. Dole sai a zaune ta yi sallar, yana ta yi mata tsiya, bata ko kula shi ba kuma ta ƙi sakar masa fuska. Bayan sun idan ne ya tashi domin fita daga gidan saboda ya san biɗa ce yau sun shiga uku da ita. Daidai lokacin aka ƙwanƙwasa ƙofar, gabanta ya faɗi sosai jin yadda ake dukan ƙofar kamar za a ɓalle ta. Buɗe ƙofar ya ga mamakinsa, sai kawai ya ga mami tsaye tana kaɗa ƙugu. Ta ci uban ɗaurin ɗankwali ture ka gatsiya. Murmushi ya yi ƙasa da gwiwarsa ya ce, "Surukata, kin tashi lafiya? Me ya hana ki baccin safe yau? Ki yi haƙuri ki koma, ba ma buƙatar taimakon kowa. Ni kaɗai na isa na kula da matata. Wallahi surukata kin iya haihuwa. Allah ya saka miki da mafificin alkhairinsa." Takaici ne ya sa mami ɗauke shi da mari, ta sauke idanta a kan Samha da ta yi ƙasa da kanta cike da takaicin me ya kawo mami ɓangarensu da safen nan. Ture shi ta ta wuce ciki ta finciko kan Samha ta ce, "Ɗebabbiya sallamammiya, wato kashedin da na yi miki baki ji ba, shine kika shanya masa gindi yayi ta ƙwaƙula ko? To wallahi baki isa ba, ni kika tozarta saboda miji ko?" Ɗagowa ta za ta yi magana, momi ta ɗaga mata hannu ta zabga mata mari. Ya kuwa yi wani tsalle ya dira gabanta ya fincike Samha daga hannunta yana huci ya ce, "Kada ki ƙara mami, Aisha ƙarƙashin iko na take yanzu ba naki ba, kin ci darajar haihuwa. Amma ka shaidi kada ki ƙara shigo min gida da sassafe haka ban gama ganawa da matata ba." Yana faɗin haka ya sa hannunsa ya ɗauke ta cak tana kuka tana turjewa, amma bai sauke ta ba sai da ya shiga wani ɗaki, shi ma babba ne, ya dire ta a gadon ya fice da sauri tare da kulle ɗakin ya koma gurin mami da ta yi mutuwar tsaye daidai lokacin da jakadiya ta shigo ta ɗauki zanin gadon. Hawa gadon ya zaro mata bedsheet ɗin da suka yi kaca-kaca ya miƙa mata yana murmushi tare da satar kallon mami da take bin su da kallo ya ce, "Yau zan yi kyauta mai girma gare ki jakadiya." Yana maganar yana sunkuyawa yana ɗauke bra da pant ɗin Samha da boxers ɗinsa. Yanda ya riƙe su a hannunsa yana kallon su yana murmushi ya ce, "I love you my Aisha." Juyawa mami ta da sauri don ta lura kashe ta Abdul yake sanyi tana fita suka yi kiliya da Dr. Hasina amaryar Dat ta nufo fat ɗin da sauri har tana tuntuɓe. Bata ma kula da mami ba saboda kiran da Samha ta yi mata take faɗa mata ta farki. Da sauri ta shiga harabar gidan daidai lokacin da jakadiya ta fito ta riƙo ta ta ce, "Don Allah ɓangaren Maina Abdu nake nema." Kallonta jakadiya ta ce, "Lafiya malama?" Cikin zaƙuwa ta ce, "Ni ce likitan Gimbiya Aisha, na zo duba ta ne." Bata sake magana ba jakadiya ta fito da wayarta ta kira Maina Abdu. Bugu ɗaya ya ɗaga ta ce, "Allah ya taimake ka, wata mata ce take son shigowa, wai ita likitar Gimbiya ce." Ajiyar numfashi ya ce, "Ki bar ta ta shigo." Komawa falon ya tsaya Dr. Hasina ta shigo ya yi mata jagora har ɗakin da Samha take kwance ya ce, "'Yar nan taki ta cika raki da yawa, duba ta sosai, Allah ya sa bata ƙara farkewa ba, don na lura gautsi ne da ita ba wuya ta yage." Ajiyar zuciya Dr. Hasina ta yi ta matsa gurin Samha ta ce, "Sannu Aisha." Kallonta kawai ta ta sake fashewa da kuka. Ficewa saboda kukan ya fara ɓata masa rai. Da ƙyar Dr. Hasina ta lallaɓa Samha ta buɗe ƙafarta ta duba ta ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baki ƙaru ba amma kin gogu, wannan yaron ya cika rawar kai." Fita ta yi ta ce, "Bari na je kicin ɗinku na gani ko za a samu wani abu da za ki ci ki sha magani, ki samu isasshen bacci." Fita ta ta nufi kicin ɗin ta yi sa'a kuwa ta samu nono kindirmo mai sanyi don har ya fara ƙanƙara. Ta ɗauka ta kunna gas ɗin ta sa a wani ɗan ƙaramin tukunya ta yi heating nashi sannan ta ɗauki shuga yanka biyu ta sa mata ta juye a kwaf ta fito ta koma ta ɗago ta ta ringa bata tana sha tana hawaye tana share mata ta ce, "Ki yi haƙuri, da haka za ki saba, akwai wahala daman kafin ka saba, amma da kin saba shi kenan." Bayan ta sha dafaffen nonon ta bata wasu magunguna ta sha daidai lokacin da ya shigo ɗakin cikin shirinsa na sarakin gaske ya matsa kusa da ita ya sanya hannunsa ya ɗago ta ya ce, "Ficewa za mu yi daga gidan nan, idan ba haka ba to yau ba mu isa mu huta ba. Kina buƙatar hutu sosai." Miƙewa Dr. Hasina ta ce, "Hakan yana da kyau amma a taimaka a barta ta huta ɗin. Ga magungunan ta nan, Aisha ba ta son shan magani sai ka takura mata." To, masu sauraro na sai ku kasance da ni a wani shirin na Adandi. Littafin da Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels.
Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba ku damar da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.